Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji aminin Bola Ahmed Tinubu, Kashim Imam, ya fice daga APC ya koma ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Aminin Tinubu Kashim Imam ya fice daga APC ya koma ADC. Kashim Imam ya fito daga jihar Borno ne, yana ɗaya daga cikin aminan Tinubu na musamman waɗanda suka shafe shekaru suna tare a siyasance, amma fadar shugaban ƙasa ta ce ficewarsa daga APC zuwa ADC yana da alaƙa da rashin ɗaukarsa mataimakin shugaban ƙasa da Bola Ahmed Tinubu ya yi a zaɓen 2023. El Charleston Hotel and Apartment da ke Asokoro, Abuja ta soke wani taro da aka shirya domin ƙaddamar da jam'iyyar African Democratic Congress a matsayin dandalin haɗin kan jam'iyyun adawa. Sai dai a safiyar ranar Laraba, otel ɗin ya ce soke taron ya biyo bayan wani batun bin doka na cikin gida, ba tare da ayyana dalilin soke taron dalla-dalla ba. A wani saƙon da otel ɗin ya aika, wadda ɗan jaridan kuma ɗan siyasa Dele Momodu ya wallafa a shafinsa na Instagram, otel ɗin ya ce ba haka zancen yake ba. "Muna matuƙar baƙin ciki da sanar da ku cewa saboda wani batun bin doka da muka gano yanzu, ba za mu iya ci gaba da karɓar taron ku ba da aka shirya ba. Mun fahimci cewa sauran ƙasa da awanni 24 taron ya gudana, kuma mun ba da haƙuri sosai bisa wannan jinkiri da ƙalubale da hakan ya janyo muku." Wannan lamarin ya haifar da ƙarin cece-kucen daga 'yan adawa, inda aka zargi gwamnati da tsoratarwa da katsalandan. Taron ADC na da nufin haɗa manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban, ciki har da Atiku Abubakar, David Mark, Peter Obi, Nasir El Rufa'i, Rotimi Amaechi da wasu tsoffin gwamnoni da ministoci. Tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya David Mark ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar adawa ta PDP saboda abin da ya kira rikicin cikin gida game da shugabanci. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.